Duk wanda ya aure ba ma abociyar addini ba, ya ce hancinsa za ta turbi ƙura, wato yana nufin ba zai ga abin da yake so ba. In ka auri mace don saboda kyau, kyan nan zai dishe, ba za ta tsufa ba. Kusa ana cewa kyan ɗan maciji, kyan ɗan maciji me yake nufi? Tana da kyau kuma me kana taɓa ta ta sare ka. To in namiji ya je auri mace saboda kyau, to ba zai samu abin da yake so ba, saboda za ta yi ta yi abubuwa ne mara daɗi a gidan. Tunda me ba ta san me addinin ba, ba ta san me auren ba ka aure ta, ba ta san me aure a musulunci ba ka aure ta, al'ada ta sani. Ban sani ba ko a nan wurin da na taɓa ambata cewa wani brother ya taɓa kawo min ƙaran matan shi. Duk inda kyau ya kai, matan nan ta kai. Ya faɗi yadda yake son ta, yadda yake ƙaunanta, yadda yake kashe mata kuɗi. Ya ce ma ayya, shi ya je ya yi kuskure wurin aurenta. Kuma shi yana gaya min ne don in mata nasiha. Abin da yake faruwa, matan nan ba ta san addini ba. Shi yasa aka ce ka yi aure saboda ka auri ma'abociya addini. Ba ta tashi sallah sai ƙarfe 8, sai rana ta ya fito. Ya yi ta fama da ita. A haka ‘ya'yanta guda biyu ba ta yi musu wanka ta shishirya su ba, sai dai kawai abin da ta yi ta cire musu pampers. Ya ce da zan je gidan shi yanzu zan ga wani lungu ta jejjera pampers masu fu na saka ya kashi ko masu fu a gefe haka ta jejjera pampers ɗin nan don tsananin ƙazanta da ƙiwuya. Ya ce in ta yi sallan nan, ya ce kisan me za ta yi? Za ta koma ta kwanta ta haɗa ƙafanta tana karanta littattafan soyayya. To ke gashi ga aikin soyayya a gabanki baki iya yi ba, kin koma kina karanta na bogi na cikin littattafai. Kin karanta baki ɗauko kin ɗabbaka ashe a rayuwarki ba. Kuna ganin mijin nan yana son ta amma yana takaici na ƙazantanta. Ba tonan silili ba, ‘yan uwa, a kiyaye tsafta. Daga cikin abin da yake ƙara danƙon gaba ko shi ne yawa da mutunci, tsafta. Tsafta. Kada mace ta taɓa bari a ji wani abu na tashi daga gare ta. Ba zan manta ba, a baya taɓa ce mun, wai dama haka kitso ke da wahala. Na ga ba kowane sati biyu kina kitso. Wani brother ne kawo ƙaran matan shi, wai sai ta yi wata 6 ba ta yi kitso ba, sai kitso na tsefe kan shi. Kitso yana tsefe kan shi. To menene wahala a ciki? Shi fa tsafta ɗabi'a ce, haka ma ƙazanta ɗabi'a ne. Mutum mai tsafta daban yake, mutum mai ƙazanta ma daban yake, duka koyon shi ake yi. Saboda haka wanda kuma ya riga ya saba da ƙazanta, to shi kenan ya zama ƙazami. Wani brother na ce min ɗazun cewa wani lokaci ina da gargazan maza, maza ne kawai, bana da gargazan mata. Duk zan taɓo mazan ma zan dawo kansu. Yanzu na kan mata ne, don su ne iyayen gida, ko ba haka ba? Mace ta kula da tsaftan kanta, tsaftar 'ya'yanta, tsaftar abincinta, tsaftar gidanta. A gida akwai wurare daban-daban. Wasu wuraren ma in ka shigo kawai ba za ka gan shi ba, a ɓoye yake. Kuma akwai abubuwa daban-daban a cikin bayi mai sa ƙanshi. Akwai ana amfani da su bleach, irin su Hypo da sauransu. Irin gidan yawa, gidan yawa ana samun kwamacala a wurin, amma kuma a wurin a irin wayannan gidajen ba a rasa wata zakakura, wata jaruman mace da ta tsaya da kula da tsaftar bayi. Ba a rasawa irin wannan gidan. Kar ki gaji, kar ki gaji. Allah yana cewa, Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa an-nazafatu min al-iman.
Annazafatu shatarar iman. Wanda yana nufin kin fi 'yan gidan imani kenan. Kuma ladan ki na wurin Allah. Allah ne zai cika miki. Ki ci gaba da yi. A gyara bayi ya yi tsaf, don saboda ana ɗaukan cututtuka a bayi. Sannan a dawo kicin. Kicin akwai ana cewa yaro da ba ƙashi ko irin su kyankyasai ɗin nan da aka ce musu 'yan matan Kaduna. To ana barin abinci yana kwana a kwano komai. Wani lokaci zaka shiga kicin ka gan tsaka na yawo a kicin, ko irin wayannan kyankyasan manya da ƙanana suna guje-guje. To in mutum ya bar abinci a buɗe, iyali ba sa cikin hatsari. Akwai wasu iyali da aka kai asibiti, matan da 'ya'yanta uku duk suka mutu. Da aka zo aka kana bincike a gidanta, abinci ta gama girkawa, ta yi miya, ta ajiye miya, ta bar shi a buɗe, ashe tsaka ya faɗi a cikin miya. Tsaka ya faɗi a miya, sai ita da 'ya'yanta suka ci. Allah ya sa mijin baya nan, ya zo ya samu suna ta ciwon ciki, shi bai ci abincin ba, sai aka kai su asibiti. Kafin a ce kobo duk sun rasu. Me ya faru? An zo gida an zo an tarar da miya a buɗe, ga tsaka ya mutu. Saboda haka 'yan uwa, a kula, a kula da barin abinci a buɗe da irin su tsaka da kyankyasai da kudaje suna bi, suna bi suna shiga ciki. Kuma wani abun za a yi kin kashe kuɗi a yin wannan miyan, sai ki zo ki gan kyankyasai. Is very very poisonous, wato yana da guba sosai, guba ne. Sannan in akwai tsaka a gida, mu kula da tsaftan wannan gidan. Akwai yadda ake koransu, ana sa su kafur, ana kwaɓa. Kuma akwai abubuwa daban-daban a cikin bayi mai sa ƙanshi. Akwai ana amfani da su bleach, irin su Hypo da sauransu. Irin gidan yawa, gidan yawa ana samun kwamacala a wurin, amma kuma a wurin a irin wayannan gidajen ba a rasa wata zakakura, wata jaruman mace da ta tsaya da kula da tsaftan bayi. Ba a rasawa irin wannan gidan. Kai ki gaji, kai ki gaji. Allah yana cewa, Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa annazafatu min al-iman, annazafatu shatr al-iman. Wanda yana nufin kin fi 'yan gidan imani kenan. Kuma ladan ki na wurin Allah, Allah ne zai cika miki. Ki ci gaba da yi. A gyara bayi yayi tsaf, don saboda ana ɗaukan cututtuka a bayi. Sannan a dawo kicin. Kicin akwai ana cewa yaro da ba ƙashi ko irin su kyankyasai ɗin nan da aka ce musu 'yan matan Kaduna. To ana barin abinci yana kwana a kwano komai. Wani lokaci zaka shiga kicin ka gan tsaka na yawo a kicin, ko irin wayannan kyankyasan manya da ƙanana suna guje-guje. To in mutum ya bar abinci a buɗe, iyali ba sa cikin hatsari. Akwai wasu iyali da aka kai asibiti, matan da 'ya'yanta uku duk suka mutu. Da aka zo aka kana bincike a gidanta, abinci ta gama girkawa, ta yi miya, ta ajiye miya, ta bar shi a buɗe, ashe tsaka ya faɗi a cikin miya. Tsaka ya faɗi a miya, sai ita da 'ya'yanta suka ci. Allah ya sa mijin baya nan, ya zo ya samu suna ta ciwon ciki, shi bai ci abincin ba, sai aka kai su asibiti. Kafin a ce kobo duk sun rasu. Me ya faru? An zo gida an zo an tarar da miya a buɗe, ga tsaka ya mutu. Saboda haka 'yan uwa, a kula, a kula da barin abinci a buɗe da irin su tsaka da kyankyasai da kudaje suna bi, suna bi suna shiga ciki. Kuma wani abun za a yi kin kashe kuɗi a yin wannan miyan, sai ki zo ki gan kyankyasai. Is very very poisonous, wato yana da guba sosai, guba ne. Sannan in akwai tsaka a gida, mu kula da tsaftan wannan gidan. Akwai yadda ake koransu, ana sa su kafur, ana kwaɓa. Allah ya karɓa daga gare mu. Allah ya yi mana maganin kuncin da muke ciki. Kuna gani yadda 'yan uwanmu ake ta kamuwa da ciwon ɓarin jikin nan, damuwa ne.
Allah ka yaye mana damuwan duniya da lahira. Allah ka haɗa kan almajiran sai. Allah ka haɗa kan al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka shirya mana zuriya, ka yi musu albarka. Allah ka sa albarka a rayuwanmu da rayuwar iyalanmu gabaki ɗaya, da mazajenmu da mataye gaba ɗaya. Ya kasance gidanmu ya zama aljannan duniya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.